أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, wannan kira ne nake so zan dan miƙa shi da kuma nasiha zuwa ga ɗaya daga cikin masu da'awa a tafiyar Wahabiya, Malam Tijjani Guruntum, da kuma ma a kuma kira zuwa ga wasu waɗanda tun kusan daga shekaran jiya, wasu waɗanda suke su ma fahimtar su fahimtar tafiyar wahabiyanci ne, amma kuma ya zama na suna kira, muna ɗan tattaunawa kuma muna samun fahimtar juna a tare da su. Dalilin da yasa nake so zan yi wannan kira da kuma nasiha, jiya na ga magananka, Malam Tijjani Guruntum, wanda kake magana akan cewan kadiya na tauhidi ya kamata mutane su san me haƙƙin Allah, su san haƙƙin Annabi da sauransu. Wanda wannan abu da ka faɗa, babu shakka ba shi ne matsalar da ya sa ma muke magana yanzu ba. Akwai nukudar da ya kamata in fahimtar da mutane, mutane su fahimci akan me muke magana ne gaba ɗaya. Babu shakka babu wani musulmi da zai ce baya burin ya ga tauhidi ya tsaya, domin musulunci shine dinu tauhidi, at-tauhidul khalis, musulunci shine wannan abin. Muna da saɓani da ku Wahabiyya a ɓangaren abin da ya shafi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, istigasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, isti'ana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk muna da saɓani da ku, kuma wannan daɗaɗɗen saɓani ne. To amma abin da muke so ku lura, kun taɓa ganin saɓanin ya ɗau zafi irin na wannan karan? Bai ɗau zafi irin na wannan karan ba. To akan abin da dama tuntunin mun san shi saɓani ne a kai muke magana, ko kuma akan wani abu daban muke magana? Abin da fa muke magana a kansa guda ɗaya ne, yan uwa. Kalma da lafazi da wannan bawan Allah ya yi amfani da shi gurin taɓa janabin manzan Allah shine bani neman taimakon shehi wane, shehi wane, shehi wane. Duk mun yadda shehunanmu, mu mun yadda da su, kar ka nemi taimakon su, ba laifi. Amma kalmar da muke da saɓani da ita shine kowa ne sai ya kira sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye. A nan ne muke da saɓani. Da haka abin da ni nake so da Malam Tijjani Guruntum ya lura, abin da zai lura ba akan batun wai kadiya da sauransu da tawassuli da isti'ana da istigasa, wannan dama muna da saɓani da ku. Amma yanzu malam, in kana ganin kalman nan da ya faɗa daidai ne, har ake ƙoƙarin bashi kariya a fakaice, to me sa malam gurin yin amfani da wa'azinka kai baka yi amfani da wannan kalman ba? Akwai wani ɗan uwa barista shi ma da na gani a Kano, shi ma ya fito yana wannan maganan tauhidi, tauhidi da sauransu. Me yasa in tauhidin ne ku ba ku yi amfani da irin kalmar da shi wannan Dr. Jaki na garin nan ya yi amfani da ita ba? Ku lura da kalman. Ba mu da saɓani, mun san fahimtar ku da yadda ku kuke kallo, amma mu yi wa kanmu adalci, mu tambayi kanmu. Yanzu sharaɗi ne tsakani da Allah idan zan tsayar da tauhidi sai na ruguje Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin na tsayar da tauhidi? To mu muna ɗaukan ka, Malam Tijjani Guruntum, kana daga cikin a malaman wahabiyan, kana ɗaya daga cikin waɗanda muke musu kyakkyawan zaton suna da nutsuwa da hankali a tare da su, musamman idan an duba za a ga da awakka baka fiye fadawa da cin mutuncin mutane da zagin su da kaskantar da su ba. To muna ba da shawara da a duba a yi muraja'ar wannan kadiyar. Tawassuli muna da saɓani da kai, e. Istigasa muna da saɓani da kai, e. Amma kalman a ce kowa na a gaya wa Annabi, shin wannan abin ka yadda? Haka sauran wahabiyan da gaba ɗaya da ake magana, kun yadda a gaya wa manzan Allah haka? Haka malam barista da kake bashi kariya kai ma a Kano yanzu, wahabiyawa kun yadda a gaya wa manzan Allah haka? Ka kaddara ma baya son taimakon, ai akwai kalmomi da suka dace wanda za a gaya wanda suka dace da janabin manzan Allah, mu fahimci ga abin da kai kake nema, amma ba da sigan kaskanci irin na wannan ba. Ku lura, idan na zo na ce maka wane ɗan iska ne bana buƙatan taimakonsa, wane ɗan iska ne bana buƙatan taimakonsa, wane ɗan iska ne bana buƙatan taimakonsa, Sai na zo na ce maka kai kowa ne, kuma wanan nan an san mutumin kirki ne, shi ma bana buƙatan taimakonsa. To fa ka zira shi a sahun waɗannan, ma'ana hukuncin da kai wa waɗannan shi kai. Wannan Dr. Jaki abin da ya yi, ya lissafo Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir radiyallahu anhu, radiyallahu anhum ajma'ina, Shehu Usman radiyallahu anhum ajma'ina, ya lissafo su sai ya kawo manzan Allah. Ma'ana yana nuna maka hukuncin da ya yi wa waɗannan shine hukuncin da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ba ku shawara, mukan fito mu ce duniya an sani wahabiya makiya manzan Allah ne, a ce muna yin sharri. Kun ga wannan abin, in ba ku fito kun goyi bayan manzan Allah ba, kuka zaɓi ɗan uwanku akan annabi, to fa da a wadda ake yi na cewan kuna ƙin manzan Allah ya tabbata. Dan haka kiran da muke yi, musamman su masu hankali nitsatsin cikin su irin shi Malam Tijjani Guruntum da sauransu, ba ƙadiyya ce ta tauhidi ko tawassuli ba, ba shi muke magana. Muna magana akan lafazin da ya yi amfani da shi. Idan kun sani, in jahilai ba su sani ba, ku ai kuna dawon malamai ne, kun sani a sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzan Allah idan sun zauna, motsi mai kyau ba sa iya yi, ta yanda za ka zaci tsuntsu in ya sauka kansu suna so ne su kama tsuntsu ko suna son su yi wani abu saboda rashin motsi. Yanzu kuna ganin Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, saboda ya kare tauhidi, wanda ya fi ni fahimtar tauhidi, ya fi ka fahimtar tauhidi, kana ganin zai ce Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali ko dukkan sauran sahabbai za su buɗi baki dan kare tauhidi su ce kowa ne ba ma neman taimakonsa, su gaya wa manzo Allah haka saboda suna son su kare tauhidi? Mu ji tsoron Allah fa, manzo Allah yake magana akai ba wani ba fa. Mu ji tsoron Allah, manzo Allah yake magana akai. Kuna ganin za su gaya wa manzo Allah haka? An taɓa samu wani sahabi dan kare tauhidi ya ce kowa ne ya kira sunan annabi bana buƙatan taimakonsa? An taɓa samun wani tabi'i ko tabi'u tabi'i na ko ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci suka yi amfani da wannan kalman kowa ne ba mu buƙatan taimakonsa da niyan su kare tauhidi? An taɓa samun haka a musulunci? To dan me ɗan uwanku zai yi, maimakon da mu da ku mu haɗu mu ba annabi kariya yanda muka yi al'amarin Abdul Jabbar, amma ya zamana kuna bin bayan ɗan uwanku a bar manzo Allah ya faɗi? Musamman waɗanda suka kira jiya wahabiyawan ne, su kansu sun yadda cewa usulubin da ya yi amfani da shi ba daidai ba ne. Usulubin da ya yi amfani da shi cin zarafin manzo Allah ne. Sannan ku lura abu na gaba, wani ne fa a sahabbai lokacin manzo Allah yana nan, annabi yana kewaye da sahabbansa, Zulkhuwaisira, abu ɗaya ya gaya wa annabi, Allah ya tsine masa albarka ya fitar da shi a musulunci. Shine me ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, i'dil, kai adalci. Kalman in ce maka kai adalci yanzu ba gashi ni ina gaya muku ba, laifi ne? Ba laifi ba ne, amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi ne. Wannan abin ta jawo manzon Allah ya mai addu'an Allah tsine, ya ce har yana da zuriya da za su zo bayansa. Kalman cewa manzon Allah ya i'dil, kai adalci. Malik bin Nuwaira lokacin da Sayyidina Khalid bin Walid suka je wajen su batun zakka, abu ɗaya fa ya gaya wa sabon manzo Allah Khalid bin Walid, ya gaya wa manzo Allah ya ce a haka za qala lakum sahibukum, haka sahibinku abokinku ya gaya muku. Kalman aboki fa ya kira manzo Allah. Sayyidina Khalid ya ce annabi kake gaya wa haka, ya filla wuyansa. To yanzu wanda ya ce wa manzo Allah ya yi adalci, Allah ya tsine masa. Wani ya kira annabi aboki, Allah ya tsine masa. Kuna ganin Allah zai bar wanda ya ce kowa ne ya kira sunan annabi bana bukatan taimakonsa? A lura da kyau, a lura da kyau, a lura da kyau. Ƙadiyar nan babba ce. Kun ga idan ba ku fito kun yi wani abu akan wannan abin ba, abin da yake nunawa shine fitowa da kuka yi kuke magana akan Abdul Jabbar ba dan Allah kuka yaƙi Abdul Jabbar ba, kun yaƙe shi ne saboda yana taɓa malamanku. Da yawa daga cikin malaman wahabiyan, ni jiya na yi magana da wasu daga cikinsu, kuma tsakanin da Allah na san malamai ne, amma su kansu sun yadda cewan isti'imalin wannan kalmar da gaya wa annabi haka rashin mutunci ne, cin mutuncin manzon Allah ne. To abin da ya sa malam mu ba za mu so mu faɗa maka ba, dalili mun sani kana isar da da'awanka da irin abin da ka fahimta, kuma ba mu fiye jin kana fadawa cikin mutuncin mutane ba. To amma abin da muke so mu faɗa, ko za ka yi ƙadiyyar tauhidin ka yi, ko za ka yi ƙadiyyar istigasan ka yi, amma ko ƙadiyyar tawassulin ka dukka faɗa, amma menene hukuncin wannan kalmar da shi wannan fajiri ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Akan wannan muke magana, menene hukuncin kalma? In gaskiya ne kalmar tana da kyau, kai ma ka fito ka faɗa wa manzon Allah.
Haka kai ma barista a Kano, in gaskiya ce kalmar tana da kyau, ku fito ku gaya wa manzo Allah akan kalmar da ya gaya annabi muke magana. Kar a canza mana maudu'i, tauhidi tauhidi ya zama da tauhidi ba zai tsaya ba sai an ruguje manzo Allah. Wannan na wannan ya sunansa Musa Mushan Kura, haka ya fito fa yake magana, wai a Zamfara, 'yan Zamfaran su je su kira annabin mana. Haka fa ya faɗa, haka fa ya faɗa. Wahabiya, a duba wannan lamari fa, manzo Allah yake magana a kansa. Haka ya gaya wa manzo Allah, alhali da yake cewa 'yan Zamfara sun shiga bala'i, in sun isa su kira annabi. Ya mance 'yan Zamfara in sun shiga bala'i suna kiran shugaba Buhari ya kawo musu doki, nan ba su yi shirka ba a wajensa. Ya mance suna kiran gwamnonin su, gwamna ya kawo musu ɗauki, nan ma ba su yi shirka ba. Suna kiran sojoji su kawo musu ɗauki, nan ma ba su yi shirka ba. Suna kiran 'yan sanda su kawo musu ɗauki, nan ma ba su yi shirka ba. Suna kiran 'yan sa kai, 'yan bijilanti su kawo musu ɗauki, nan ma ba su yi shirka ba. Waye in sun kira shi sun yi shirka? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anya wahabiya ba za ku duba wannan lamarin ba? Magana ta gaskiya ake. Ku lura da abubuwan da Alkur'ani ya faɗa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai Alkur'ani zai nuna manzan Allah shine sababi, shine dalili wanda ta shi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ɗauke azaba, to ban ga dalili lokacin da azabar ta faro ka ba kuma zaka kira annabi a ce kai shirka. Alkur'ani ya gaya mana da annabi Allah yake ɗauke azaba, sannan kai kuma azabar sai ta zo maka sai ka kira annabi, sai wani ya ce kai shirka. Wannan wani irin kwaɗa ne? Abinda Allah ya gaya mana, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Min aqwa anwa'in nafi a larabci waɗannan abubuwa. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai taba musu azaba ba annabi in kana cikin su. Da me aka ɗauke musu azaba? Da samuwar manzon Allah a cikin su. Ni kuma azaba sai ta riske ni, sai na kira annabi dan Allah ya ɗauke min, sai kace kuma na yi shirka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaya wa manzon Allah kowa ne, amma ya zama wai musulmai ne suke cacan baki a tsakaninsu, wani ya ce wa annabi ko shi, amma ya zama wasu suna ba shi kariya, a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa hatta laifi da zunubi, Allah ya ce sharaɗin gafaran mu zo gurin annabi, mu zo gurin annabi sannan Allah yi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da a ce lokacin da suka zalunci kansu ya Rasulullahi, ja'uka, sun zo gurinka. Qur'ani ne fa wannan yan uwa, ba hadisi ba, Qur'ani ne. Ja'uka, sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, manzo Allah ya nema musu gafaran Allah. Allah ya ce lawajadullah tawwabar rahima, za su samu Allah mai yawan karɓan tuban su kuma mai rahama a gare su. To yanzu ya zamu yi da wannan? Duka wannan bai isa ba. Sannan kuma ku lura da Alkur'ani da kyau, ba karanta shi ba, tadabburi a cikinsa da ma'anoninsa. Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka ɗibi ƙasa kai jifa ka ce shahatul wujuh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai ne kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Allah ya ƙara cewa manzon Allah, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suka gaisa da kai ya Rasulullahi, suka yi maka mubaya'a, ba da kai suka gaisa ba, hannun Allah ne akan hannunsu. Allah ya kira abin da hannu, kuma da manzon Allah suka gaisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah, man yutir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annaba Allah ya bi. Adi'ullah wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tudi'uhu tatadu, in kun bi annabi za ku shirya. To waɗannan ayoyin ɗauke suka sa a sikeli, ka ga abin da natijar zai baka. Za ka ga cewan manzon Allah ya yi jifa, amma Allah ne ya ce ya yi, Allah ne ya yi jifan. Ashe lokacin da ka nemi ɗaukin annabi, ɗaukin wa ka nema? Ɗaukin Allah ka nema. Annabi ya gaisa da sahabbai, Allah ya ce shi ya gaisa da sahabban. Ashe lokacin da na zo na kira annabi dan niyan Allah ya bani gudumawa, wa na kira? Allah na kira. Annabi Allah ya gaya mana Alkur'ani ya ce in kun bi annabi kun bi ni, wanda ya bi annabi ya bi ni. Ashe in na kira annabi wa na kira? Allah na kira. Da wannan fa Qur'ani ne, ga abin a zahiri karara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kana so na ma, kana son soyayya na, kana son taimako na, kana son in kula da kai, yace sai ka bi ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce da gaske Allah kuke so, Allah ya ce fattabi'uni, to annabi ya ce ku bi ni ta kaina, idan kun bi ta kaina yuhibbukumullah, Allah sai ya so ku. Ashe in kana neman taimakon Allah, ta kan wa zaka bi? Ta kan manzon Allah. Kamar yadda ka ce kana son Allah, ka bi ta kan wa? Ta ka bi ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nan a fili yake, ko da ba a yadda ba, isti'imali da kalman kowa ne. Ka kaddara kai ne ɗanka ya kalle ka ya ce maka, "Baba, ko kai bana buƙatan taimakonka." Tsakani da Allah, wannan ya ji tausayinka, ya girmama ka? Akan abin da muke magana kenan. Sannan aka samu wani shashasha mushen kura, gashi yanda na faɗa ɗazu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taimaki mutanen Zamfara, amma ya mance sojoji suna taimakon su, annabi ne ba zai iya taimakon su ba. Allahu akbar. Yan sanda suna taimakon su, annabi ne ba zai iya taimakon su ba. Gwamnan su zai taimake su, annabi ne ba zai taimake su ba a wajenka. Sojoji suna taimakon su, manzo Allah ne ba zai iya taimakon su ba. Anya wahabiya, anya wahabiya. To mu musamman waɗanda suke ta kira, wanda mun gode mun ji daɗi da irin bayanai da suke bugowa su yi, kuma mun samu fahimtar juna. Su suna ganin istigasa da tawassuli da kara tauhidi, duk wannan ba shi muke magana ba. Muna magana akan kalmar da shi wannan fajiri ya yi amfani da ita akan manzon Allah. Duk wanda suka bugo daga cikin wahabiyan, su kansu sun yi ikirari, sun ce kalmar da ya yi amfani da ita din a gurin ta yi muni, bai dace ya gaya wa manzon Allah haka ba. To abin da mu muke so, Malam Guruntum, inda da hali a gaya wa mutane da aka yi maganar tauhidin, da kuma sai a ce to amma kuma kalmar da aka gaya wa annabi ba a yi ladabi ba, a faɗi haka. In dai malamai za su ce mana zinil qawla in hawalta madha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. In ka tashi yabo fa zaka yabi manzon Allah, aka ce zinil qawla, ka auna zancenka, in hawalta madha Muhammadin, in kana ƙoƙarin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa fi kulli qaulin, domin duk cikin magana a haƙƙin manzon Allah mustahilun, akwai abin da mustahili ne ka faɗe shi, ya haramta, wa ja'izu, akwai abin da ja'izi ne. To mustahili ne a haƙƙin annabi ka ce kowa ne ka kira sunan annabi, mustahili ne. Duk wanda ya faɗa wa manzon Allah fajiri ne, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da malamai suka yi ittifaqi bima fihim har Ibnu Taymiyya a cikin Asarimul Maslul, zagin manzon Allah ba sai zagi karara ba, hatta at-ta'riyad fi haqqin Rasuli sallallahu alaihi wasallam yu'addu sabban. Ta'aridi, jirwaye mai kaman wanka a haƙƙin manzon Allah, ana kidaya shi zagi ne. Wannan shine abin da malamai suka tafi. Ibnu Taymiyya shi ma akan haka yake. Kuma Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Asarimul Maslul, ya ce inna qiyamal midhati was sana'i alaihi wat ta'zimi wat tawqir qiyamud din kullihi. Kambama annabi, girmama shi, yabansa, ɗaukaka lamarinsa, Ibnu Taymiyya ce shine tsayuwan addini. Wasu kuɗa zalika, faɗuwan daraja annabi da girman annabi da ƙimar annabi a cikin mutane, a zuciyar mutane, Ibnu Taymiyya ce su kudu dini kullihi, faɗuwan addini ne gaba ɗaya. To ya ga malamin da kuke dawon kuna bi, ga abin da yake faɗa. Wannan mutumin ya fito ya gaya wa manzon Allah haka, ya zama kuma ana samun wasu suna ba su kariya. To mu muna kira ga musamman malam da ire-irenka wanda kuke masu hankalin cikinsu, a ƙara duba wannan lamari. Ba muna maganan tawassuli ko kaza ba ne, mun san muna da saɓani da ku, muna maganan kalman da yayi amfani da ita ne. A duba wannan kalman. Daga ƙarshe, shi wannan Dr. Jaki, saƙon da zan bashi shine, ya fito yana cewa ni abin da nake faɗa ba ina maganar ranar kiyama ba, ba ina maganar ranar kiyama ba, ni ban yi musun annabi zai ceto ba. To ai ka faɗi, kadiyar ɗaya ce, magana ɗaya ake na neman taimakon manzan Allah, ita ce kawai kadiyar. To ranan kiyama fa ranan hukunci ne, ba ranan aiki ba. Duniya a nan ne ake aiki. To idan ya zama na cewan neman taimakon manzan Allah a duniya shirka ne, labudda ya zamana a lahira neman taimakon manzan Allah ma shirka ne. Tunda manzan Allah ya gaya mana cikin hadisin Bukhari, mutane in sun shiga cikin wani tsanani, hadisin Abdullahi bin Umar, Bukhari, Abdullahi bin Umar, manzo Allah ya ce istaghasu bi Adama. Gashi kalman istighasan, istaghasu, sai su yi istighasa da annabi Adamu, summa bi Ibrahim, summa bi Musa, summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin ya faɗa. Za su nemi istigasa, taimakon annabi Adamu, taimakon annabi Ibrahim, taimakon annabi Musa, daga ƙarshe in waɗannan sun kasa, sannan bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sai su nemi taimakon manzan Allah. To ban gane ba, a lahira in nemi taimakon annabi bai zama shirka ba, anan ka ce ya zama shirka? Shine kawai maganan da ake yi. Sannan kadiya ta biyu da kake cewa kai kana maganan in ka zo faɗuwa a mota ko in ka zo zaka fada a mashin, ba za ka kira kowa ba, Allah za ka kira. Amma kuma ka mance, in ka fada a motan ko ka fada a mashin din ka ji ciwo, ai ba gurin Allah zaka tafi ya maka magani ba, gurin likita zaka je ka nemi taimakon likita ya maka magani. Ayya, shi likita ka yadda zai iya maka magani, manzo Allah ne ba zai yi ba. Sai ku ce wai a taimako ai akan wanda zai iya ne, wanda ba zai iya ba kuma sai ka nema a gurin Allah. Ƙarya kake. Shi wanda likitan zai iya ko wani wanda zai taimake kan zai iya, Allah ba zai iya maka ba ne da sai ka je gurin likita? Ai Allah zai iya yi. To ka nema a gurin Allah mana in gaskiya ne. Wannan fikirar ta kurɓaɓɓiyar fikira ce, ba inda za ta je. Dr. Jaki, ka zagi annabi. Kafin a hukunta ka, ka fito ka tuba, ka fito ka tuba. Maƙiyin manzan Allah, jahili, ka zagi annabi. Sannan kuma da kake cewa kai kana neman in bala'i ya same ka, in bala'i ya same ka ba za ka, to akwai bala'i, bala'i na ji bala'in hatsarin mota, akwai bala'in rashin lafiya ko ba bala'in rashin lafiya? To me yasa in bala'in rashin lafiya ya same ka, yanda kamar yanda annaba suka faɗa, wai za marittu fa huwa yashfin, kake tafiya gurin likita ka ce ya je maka magani? Me yasa ba kwanan nan ka fito kace matarka za ta mutu ba, kake roƙon likita a sa mata oxygen, a sa mata, a taimake ta, a sa mata oxygen? Oh, nan duk ba tauhidi a gurin? Allah ba zai iya ka roƙi Allah bane kawai Allah ya dawo mata da numfashin nata? Ka gano cewan kana buƙatan taimakon likita in kayi rashin lafiya, ka gano cewan kana buƙatan a taimaki matarka da ta mutu a sa mata oxygen, wanda baka gano zai iya taimakon ka ba manzon Allah. Ka zo kana jawo aya da hadisin da baka gane shi ba, wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai za su alta fas'alillah. To ga sahabbai sun sha roƙon manzo Allah aljanna. Manzo Allah yana cewa sahabbansa, salni, roƙi ni in baka. Sahabi ya ce, abinda nake roƙonka, as'aluka murafaqataka fil janna, annabi ina roƙonka raka ka aljanna, gani ga ka. Manzo Allah ya ce, a wa gaira haza, bayan wannan sai wanne? Shi kadai kake da buƙata? Manzo Allah ya ce, an zartar an maka, a inni ala nafsika bi kasarati sujudi. Ga sha inni din, kalma inni. Jahili kawai ka zo kana cewa wai kai kana neman to wai in na faɗa mota, amma kuma rashin lafiya ya kama ka, ka je gurin likita. Ya jama'ar annabi, wannan kadiyar abin da muke faɗa muna daɗa jaddadawa, muna so mu ga kishin ku wahabiya ga annabi, muna so mu gani. Kamar dai duk da wasu bai kamata a ce ban yi adalci ba, yanda na faɗa jiya wasu sun bugo, kuma malamai daga cikin su mun yi waya sun tabbatar cewa wannan abin da yi ba daidai bane, ba daidai bane, kuma sun tsaya a kansu. Su ba su yadda na tawassuli da annabi ba, su yadda na da istigasa ba. Ba shine sabanin mu ba. Sabanin mu da wace kalma ka faɗa gurin lokacin da zaka yi ardi wa mutane su gane. Amma cewa kowa ne a kira annabi, wannan fasikanci ne, fajirci ne. Duk wanda ya faɗa ka ya zagi manzon Allah, duk wanda ya faɗa ka ya zagi annabi. Da ka Dakta Jaki zagin annabi yayi. Kuma wahabiya, kar ku bi bayansa, kar ku bi bayansa, ku tsaya da annabi, ku tsaya da annabi. Ba sharaɗi ba ne ka ce wai kana faɗa da wai zaka tsayar da tauhidi, amma a wajen tsayar da tauhidi ka rubuta annabi. Kun ga abin da ake faɗa na cewa kun mai da annabi kamar envelope, ya kawo muku sako, yanzu kun yadda shi shine fa fassaran wannan magana. Ma'ana ba mu buƙatan annabi. Baka buƙata annabi, sai ka bar musuluncin da annabi ya zo maka da shi. Baka buƙatan sa, aje mai musuluncin sa. Musuluncin ai ba na babanka bane. Baka buƙatan manzo Allah, aje manzo Allah musuluncin sa. Shi ya nuna maka musuluncin, shi ya nuna maka Allah, shi ya nuna maka alqur'ani. Akwai taimakon da zai maka da ya wuce wannan? Baka buƙatan taimakon sa, sai ka bar musulunci. Dan haka a ji tsoron Allah. Muna kiran wannan malami da kalmomin da kai, in ma kana batun kara tauhidi, ba mu ki ba ka kara tauhidin, amma kar a ruguje annabi kana gani ka ji ka ce komai. A ji tsoron Allah, a fito a yi bayani. Wahabiyya, ku ji tsoron Allah. Wannan abun kuka bari ya tafi, to kun nuna wa duniya da gangan kuka yaƙi Abdul Jabbar, ba dan manzo Allah ba, dan Ibnu Taymiya ne, dan Ibnu Taymiya ne. Saboda gana ku yayi kun bashi, kuma za ta tabbata cewa maganar da ake yi na cewa ku makiya manzo Allah ne, abu ya tabbata, ya fito fili. In dai har za ku iya ba wannan kariya, to ba wata makawa cewa kawai ku makiya manzo Allah ne. Da haka wannan shine magana da nasiha da muke kira zuwa ga wannan malami. Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su gane cewa tsayuwar tauhidi shine tsayuwar annabi.
Annabi in ya ruguje, ka ruguje. Ba wani tauhidi da zaka yi mana ƙarya da shi ka ce wai kana son zaka tsaye da tauhidi ka ruguza annabi. Saboda tauhidin kansa, kalimatu tauhidi din ita kanta tana ɗauke da annabi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da za ka shigo musulunci ba Muhammadun Rasulullah, sunanka ba musulmi ba. Kana buƙatan taimakonsa, da shi za ka shigo. Sai ka faɗe shi, ka yadda da shi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kana buƙatansa. In za ka yi sallah, ba ka yi zaka so ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah ba, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kafin Allah ya karɓe ka, ka tsaya a gabansa. Almusalli yunaji rabbahu. Ku kiyaye haƙƙin annabi, ku kiyaye haƙƙin annabi. Wannan mutumin fajiri ne, zagin annabi yayi. Fajiri ne, fasiki ne, zagin manzon Allah yayi. Kun sani, kar ku bi bayansa, kar ku bi bayan wannan mutumin, ku rabu da annabi, kar ku bi bayansa wallahi. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.